الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ɗan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, muna kan kuma aya ne ta 33. Insha Allah za mu ci gaba da fa'idojin da muka ce a cikin wannan aya. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Yau dai 19 ne ko ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Wanda yake cewa, assalamu alaikum, ina fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin, tare da kai. Ce malam, tambaya na wato su ne, Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa, ni nake ɗaukan wato kaso mai yawa na ciyar da gidanmu. Shin yaya zan yi da wato zakkar fidda kai? Idan akwai wadata, duka yadda kake ciyarwa haka za ka fitar musu da zakkar fidda kai. Idan kuma babu hali, to sai ka fara da kanka, ka fara da wanda yake kusa, shikenan inda ya ƙare sai ka tsaya a gurin. Sauran la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Shine kawai abin da za ka yi, tunda rayuwa ga yadda ta zama. Na biyu ya ce, malam, me matsayin wato daga hannu sama idan ana yin alƙunutu? Shin menene ya fi wato falala ko dacewa wato da sunna da shi da riƙe wato hannu? Ita addu'a idan ana yi, an so ne ma a ɗaga hannu kuma miƙa, sai dai kaifiyar yadda yake ɗaga hannu daban-daban ne. Mutum yana ɗaga hannu ne yadda za a yi a zuba masa abu ya karɓa, amma ba yadda za ka ɗaga hannu in an zuba ma zubewa zai yi ba. Domin galibin mutane suna ɗaga hannu yadda in an sa wani abu ma zubewa zai yi, saboda babu ladabi wajen ɗaga hannun. Akwai inda ba a ɗaga hannu amma addu'a ake yi, kamar a wajen huɗuba. Ba a ɗaga hannu, sai dai a ɗaga ɗan yatsa guda ɗaya. A wajen roƙo kuma haka na matsala haka ake yi. Ka buɗe hannayen, tafin ya ga sama, saboda in an zubo yana cikin tafin hannunka. Amma a gindin Ka'aba ana yin haka, bayan yatsun tafin hannunka ya zama kamar madubi, sa'annan kuma bayan hannunka ya rinka ganin Ka'aba. Wannan shine abin da ake da buƙata wajen daga hannu. Amma za ka ga mutum ya yi haka, to wannan ba a san me yake ba, shi ba mai ba da hannu da mota ba, shi kuma ba mai yin abun nan ba. Wannan ba ladabi a ciki, ba haka ake daga hannu ba wajen addu'a. Saboda haka lokacin da ake addu'a, lokacin da ake tsaye ana karatu a cikin nafilar, ka ɗora hannunka a ƙirji, damanka akan hagun. In an zo ana alkunuti, liman yana addu'a, ka ɗaga hannu kai ma kai yadda muka nuna ɗin nan. Wannan shine abin da ya zo a bayanan malamai da kuma hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin.
Ya ce ina da jakuna guda 100 da guda uku, yaya za a fidda zakkarsu? Don Allah malam, ina neman ƙarin bayani. Wato yadda za a fitar da zakkar jakuna kenan. Yana neman ƙarin bayani kuma don Allah. To ba zan faɗi sunanka ba don ka rubuta sunanka, amma ni ba zan faɗa ba. Illa iyaka kawai kana da jakuna 103, amma ba zan kira sunanka ba don har garinsu ya faɗa, har kuma sunansa duka ya rubuta. Wannan fallasa ce kake ma kanka, wanda in ɓarayi suna son su maka sata ma za su je. Mu kuma za mu rufa maka asiri, saboda addini rufa asiri yake, kuma amsa ba ta buƙatar sunanka, don haka za mu ba da amsa ne kawai. So jakuna da dokuna da alfadari, sai in tijara kake yi da su. Idan tijara kake, kana sarowa ka je ka sayar, to za a yi lissafin su akan yadda ka saro, sai ka cire musu zakka, domin yanzu musulunci ya ɗauke su a matsayin kadara. Amma idan haka kawai kiwon su kake kuma suka yafa suka zamanto haka, babu maganar zakka, tunda ba sarowa kake ka sayar ba. Ba a fitar ma da jaki zakka kamar yadda Imamun Nawawi ya ambata, ba a cire ma alfadari, ba a cire ma kuma doki zakka, duk waɗannan ba a musu zakka. Amma in tijara ce, urula ce, za ka tafi kamar wani gari can ka je ka siyo jakuna da niyyar ka zo ka sayar, to shi kenan. Don ya halatta a sayar da jaki saboda amfaninsa ake sayarwa, ba naman shi ba. Amma idan ya zama ba shi da lafiya, to ba a sayarwa. Idan jaki ya kamu da rashin lafiya, ba za a sayar da shi ba sai ya warke, saboda amfaninsa ake saya ba shi ba. Amma ka ga rago don bai da lafiya, mai shi zai iya saya da kasada, tunda shi namansa za a ci, za a yi komai. Amma jaki daga zarar zazzaɓi ya taba shi, to ba da ma ka kai shi kasuwa a sayar, sai ya warke lafiya lau, don amfaninsa ake saya. Amma ba a sayansa haka abin nan da rashin lafiyarsa. So idan kadara ce kake sara kake kaje ka sayar, to wannan shine. Sai dai kuma anan idan jaki ya mutu, to ba a sai da shi. Haka nan ba za a sai da fatarsa ba, don akwai masu sai da fatar. Wannan mushe ne, haramun ne kuma ka zama sana'ar ka ci haka kake sayarwa. Tunda in ba shi da lafiya ma ba za a sayar ba, balle kuma ya mutu an fitar da. Akwai musulmai masu sayar da fatar jaki ko? Ana samu? Ka taba gani? Na? Ka ga wanda ya sai da? To Allah ya sauke. Amma ba a sai da shi ko fatar shi idan ya mutu. Wannan sana'ar ba ta musulmi ba ne. An gane? Amma lokacin da yake da rai yana da lafiya, kana sayowa za ka iya sayarwa, saboda amfaninsa ake saya, shi ba naman shi ake saya ba. Kaga raƙumi naman shi ake saya ko? Bujimi ma haka, rago ma haka nan ko? To shi wannan ba a cinsa. Amma duk da haka, saboda an yarda yana da amfani a cikin harkar kaya da ɗaukan kaya da hawansa a yi tafiya, to sai aka ce a sayar da amfaninsa. Na? Ok, murya ta ma kaɗan? To watakila yanzu za ta iso watakila. Na'am, to wannan shine abin da aka tanada. Haka shi Imamun Nawawi ya ce irin dabbobin da ake haɗa su da na gida su yi barbara su haifu, to su ma babu abin nan a ciki. Kamar yanzu ka ɗauko barewa ko a zo gida sai wani abu ya mata barbara ta haihu, to ita ma nau'in wannan, tunda uwa ake bi a wajen bauta, ba za a fitar musu da zakka ba. Ala ayyati halin dai waɗannan abubuwan ma mutane ba yin su suke ba, sai dai musulunci kullun shi yana da magana, yana da hukunci akan abubuwa, domin shi rayuwa ne. Yes, idan wata matsala ta taso akan irin wannan sai a maka magana. Jiya an ce mu yi faɗakarwa akan abin da ya shafi masu itikafi, duk da dai ina jin sai gobe ne za a shiga ko? Yau da yaushe kenan? Ok, yau ake shiga? Yau daren, ok, daren 20. Na. To a gurguje abubuwan da mai itikafi ke da buƙata, wato abubuwa ne ga su kamar haka.
Wani farko shi itikafi dai malamai sun yi definition ɗinsa akan cewa wani zama ne da ake a masallaci da niyyar kuma kusantar Allah, kuma akan wani lokaci, lokacin kuma ya haɗa dare da rana. Wannan shi ake kira itikaf. Lokaci yadda ka ɗauka ma kanka ne, idan wuni da kwana ne, idan ma kwana ne, wasu malamai sun ce za a iya yin itikafin da daddare ba sai da azumi ba. Tun daga faɗuwar rana ka zauna itikafi kake har gari yawan an yi sallar asuba sai ka tafi. Saboda Sayyidina Umar yayi wannan a haramin Makka, dare ɗaya ce zai yi itikafin sa. Kaga kenan ba dole sharadin sai da azumi ba, wallahu alam. Amma fuqaha sun tafi akan cewa mafi inganci shine ya zamanto itikafi da azumi a bakinka. Kaga kenan zai ɗauki tsawon wuni da kuma kwana, ko kuma ya ɗauki tsawon wasu wuni da yawa da ka ɗauka da kuma kwana. Amma galibi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin itikafin sa ne idan 10 sun shiga, 10 na ƙarshen wannan wata din. Wannan dararen yakan zauna da wunin su duka a masallaci. Yace itikafi sunna ce kuma ibada ce wacce Annabi ya yi ta practically, ya yi ta a cikin masallaci, kuma tunda ya fara bai yanke ba hatta mata, har sai da Annabi ya bar wannan duniya, saboda hadisin Aisha wanda ta bayyana haka, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya yi itikafi har sai da ya bar wannan duniya. Yin sa sunna ce, ba wajibi ba ne. Sannan abu na uku, ya ce itikafi yana fara ne ga wanda ya niyyar yin itikafi wato a goman ƙarshe, to yana farawa ne kafin rana ta faɗi na ranar 10 ɗin, ko ranar 20 kenan ko daren 20 kenan ko, kamar yadda yanzu ake tsammani yau ne dare na 20 a cikin wannan wata. To wanda ya niyyar zai yi 10 duka gaba ɗaya na itikafi, to zai shigo ne qabla ghurubi shams, kafin rana ta fito, kuma a yawmal 20. In kaga dama gobe, gobe ne 20 ba, to sai ka zo nan kafin rana ta faɗi, shiga masallaci da niyyar itikafi kuma har zuwa lokacin da watan ya ƙare. Wannan shine zaka yi. Ya halatta ga mai itikafi ya zauna a masallaci a kowane lokaci, wato na daren da kuma ranan. Kada ya bi da wannan masallacin daidai da kiftawar idanu, sai idan larura wacce take ba makawa, kuma kowa ya san larura wacce take ba makawa. Ladubba da ake son mai itikafi yayi: ladabi na farko shine ya tsarkake niyyarsa ya zama dan Allah. Kar yayi itikafi dan wani mutum, yayi shi kawai dan Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan ladabi na biyu da ake son yayi in ya shiga, an yajtahida fi qiyamil layli layali al-ashr al-awakhir. Zai yi tahajjudi, ma'ana zai yi sallar tahajjud a matsayin qiyamul layli a waɗannan darare guda 10 har sai ya gama. Kullun sai ka yi wannan. Wannan yana daga cikin ladubbanka. Kada a zo ana sallah kawai kana kwance. Abu na uku daga cikin ladubbanka shine an yajtaniba ma la ya'nihi min al-aqwali wal af'al. Ka nisanci abin da ba zai maka amfani ba na daga magana, na daga kuma wato ayyuka. Duk waɗannan ka rabu da su, ba su da wani amfani. Saboda haka ya zamanto cewa ka nisanci abin da ba zai ma amfani ba na magana da kuma aiki. Akwai maganganun da ba su da amfani, to ka nisance su. Akwai ayyukan da ba su da amfani, to ka nisance su. Na huɗu daga ladubban da ake so mai itikafi yayi shine ya nisanci ayyukan sabo da duk abin da zai kawo zunubi, wato da abin da Allah ya hana. Domin ai kayan ke ne domin ka haɗu da Allah. In dai har za ka yi sabo a masallaci da itikafi, to ka tafi tasha mana, ka je ka yi sabon a can, domin watakila zai fi maka sauƙi da ka yi sabo a masallaci. Ai gara a ce ka je ka yi a tasha ko? In dai ba za ka iya zama ka bar aikin zunubi ba, to ba amfanin ka shigo itikafi ka zo masallaci kana sabon Allah, ba daidai ba ne. Abu na biyar daga cikin ladubban da ake so mai itikafi ya kiyaye shine an yakuna al-itikafu fil masjid. Itikafin ka ya zamanto a masallaci, kada ka je ka yi. Fuqaha umma sun zaɓi masallacin ma ya zama wanda ake sallar juma'a, ba don komai ba saboda kada ka fita kana ta zagaye-zagayen neman masallacin juma'a, domin juma'a wajiba ce, itikafi kuma sunna ne.
Dan haka dan kana itikafi a masallacin anguwarku ba a juma'a, ba zai yi ka sarayar da juma'a akan sunna ba. Juma'a wajiba ce. Dan haka ka je masallacin da ake juma'a sai ka yi itikafi, yana daga cikin ladubbanka. Abu na shida shine an yajtanibal mu'takifu isti'mal al-hatif. Malamai suka ce mai itikafi ya nisanci amfani da waya. Wannan shi kuma ya fito ne ba yawanci in ka dubi fuqaha ummu ba ka samu wannan ba, saboda waya ta zo lokacin su ba babu waya. To amma akwai wani littafi Akhta'ul Yawmi wanda mutane suke yi, ya kawo shi a cikin wannan. Duk mai itikafi ya kamata ya nisanci amfani da waya gaba ɗayanta, ka ajiye ta a gida. Babu kira, ba a kiran ka, sai dai ka kira Allah, Allah kuma ya kira ka, an gama. Saboda kar ka zo da mutane waya a masallaci ana buga waya. Don haka watakila da za a bi ra'ayina da sharaɗinka kafin ka shigo sai an ƙwace wayarka. Saboda bara ma an yi ta complain, akwai masu itikafin da suke chatting a nan masallacin. An yi wannan surutun ko ba a yi ba? To saboda haka da ya kamata duk a ƙwace wayoyin duk masu itikafi. Ko ofishin director na SS zaka shiga sai an ƙwace wayarka, balle zaka shiga ofishin Ubangiji. Haka ne? A to yanzu ofishin commissioner of police, kai ofishin gwamna ma idan zaka je sai an karɓi wayarka. To balle ofishin Ubangiji kuma ka ce yanzu kai ka yarda ka kaurace daga dukkan komai, yanzu ka zo gun Allah ne, kuma zaka zo ba wanda ya saka, in ka sa kanka sai ka bi sharuɗa. Haka ne? Yawwa. Saboda haka kenan ba za a yi amfani da waya ba. Yana daga cikin ladabi ka zo kawai ka zauna kai ta buga ma Allah waya, shi kuma Allah yana amsawa. Shine karatun Qur'ani, zikirullah. Abu na bakwai shine Allah yudhi al-mu'takifi awqatahu fi an-nawm za'id ala al-qadr al-ma'lum. Daga cikin ladabin mai itikafi, kada ya tozarta lokutansa masu muhimmanci a cikin yin bacci, baccin da ya wuce iyaka akan abin da yake an san shi sananne. Nawa, awa nawa ya kamata kai bacci? A likitance, a adalci, a daddare nawa ya kamata kai bacci? Awa 8? Tun da yaushe za ka fara bacci kenan inda awa 8? Daren gaba ɗaya awa nawa yake ɗauka? Daren gaba ɗayansa awa nawa yake ɗauka? Ana sallah 5 da wani abu ne. Dare yana farawa yaushe? 6:30 ko? To shi kenan 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, 11:30 ko? 12:30, 1:30, sai 2:30, sai 3:30. Kusan awa 10 yake ɗauka daren. To amma ga mai itikafi awa 8 ya masa yawa. Ya yi yawa ba. Ba itikafin za ka yi ba kenan. Da rana ana yin bacci, ai akwai kailula. Akwai kailula wadda ake 12 ko bayan sallan azhar. Shi ma za ka yi. Kuma kailula ai yawanci ba ta wuce minti 30. Kai kailula minti 30 ka tashi ka ɗauki alƙur'anin ka. Dama kai ka shigo. Ba wani ne ya kawo ka ba. Kuma tun da ka shigo ƙiyamun laili za ka yi tai, akwai tahajjud duka. Saboda haka ka rage bacci. Ladabi na goma, ai na tara shine an wato an yakhafu ala nizamil abin nan, an yuhaf ala nizamil masjid. Dole ka cika tsarin masallaci. Idan masallaci yana da tsari kuma ka shigo itikafi, to ka bi wannan tsarin. Daga cikin tsare-tsarensa shine masu masallacin kila sun yi tsari, ba sa son kazanta, ba sa son zubar da kaya a can baka wane ne, to dole kuma ka kiyaye tsari, domin a masallaci ba a maganganu ko da sauransu. Abu na goma shine Allah yubalik fi wato fi tartibati ta'ami wa sharab. Kada ka rinka kaiwa matuƙa wajen cin abinci. Kawai kai in an kawo abinci da magariba ka ci kai tatil. Mai itikafi bai kamata ya wannan ba. Kuma ka sha kai fal. A'a, ragewa za ka yi. Saboda kai ana son da yar yunwa yunwa da ɗan azumi azumi da daddare ma ba wai ci za ka yi ka cika fal ba, saboda zai hana ka salloli da karatun alkurani da yi itikafin ka. Na 11 daga cikin ladubban da ake son ka kiyaye a itikafi, Allah yufarrida fi huquqi wato abin nan ahlihi wa auladihi.
Daga cikin ladubba shine kada ka yi jinkiri wajen cika ma iyalanka haƙoƙinsu da 'ya'yanka. Ma'ana kada ka bar gida ka zo nan itikafi kuma baka ajiye abincin da zai ishe su ba. Don haka baka cika haƙƙin da ya kamata ba. Kaga abin da ya zama wajibi shine ka tafi nema. To kuma ka zo ka kule a masallaci, matarka tana jin yunwa, 'ya'yanka suna jin yunwa, wanda ya zama wajibi ka ciyar da su. In an taɓa ka sai ka ce itikafi kake. To ai su ba itikafi suke ba. Dan haka kafin ka shigo ka yi ƙoƙari ka cika musu haƙoƙinsu duka. Duk abin da ya shafi cefane da wasu abubuwa to ka yi. Saboda itikafi fursatun azima, wata dama ce. Ma la yajuzu lil mu'takif, abin da bai halatta mai itikafi yayi ba, shi ma ya kamata mu faɗa ko. Al khuruj min al masjid, fita daga masallaci bai halatta ka fita ba illa li uzri, sai da wani uzuri. Uzurin kuma misalin bayan gida, misalin wanka, misalin yin fitsari, misali kayi mafarki sai kayi wanka. Wannan su ne uzuran da malamai suka kawo akai. Don haka ma suka ce baka zuwa gaisuwar marar lafiya, baka zuwa sallar jana'iza. Waɗannan abubuwan kawai su ne uzuri na dole, sai dai in a masallacin aka tada sallar jana'iza, to wannan kuma za ka iya bi tunda a masallacin aka tayar. Amma ka fita ka tafi wata anguwa sallar jana'iza ba a yi, saboda itikafi kake. Uzuranka daga cikin abin da za a yi shine bayan gida dole ka fita, fitsari dole ka fita, yin wanka dole za ka fita saboda jikinka. Sannan mafarki idan ka yi mani ya fito dole za ka je ka yi wanka. Waɗannan su ne. Baya halatta ka fita ka bar masallaci in ba da waɗannan dalilan ba. An gane? Sai wani dalili ɗaya da wasu malamai suke karo wanda annabi ya yi, shine yana masallaci an kawo masa abinci kuma ya ɗan taka ya raka matarsa. To amma idan yaro ne ya kawo ma abinci, shi kuma fa sai ka raka shi? A kawai karɓi abincin ka ya koma. Amma in matarka ne ba mamaki ka ɗan taka saboda watakila akwai wani abu da za ta iya faɗi, kuma ga masu itikafi sun zura idanu. Ka san wani yana itikafi ma ba zai hana ya kalli matarka ba. Ta kawo ma abinci sai ya zura idanu kuma ya kashe kunne, yana son ya ji me za a faɗa. To wannan sai ku ɗan taka haka, sai kenan ta faɗi abin da za ta faɗa sai ka dawo. Na biyu daga cikin abin da ba a so kai shine la yajuzu lahu al-bay'u wa shira'u fil masjid. Baya halatta kai saye da sayarwa a cikin masallaci. Kuma kaga wasu ku suna zuwa da waya, sai yaran su a kasuwa su rinka buguwa suna cewa wannan katan magin din nawa za a sayar da shi ne, dan mu mu san farashi ba. Cewa in an samu 10,000 a karɓa. Kaga yanzu ciniki kake a masallaci kuma haramun ne ko da baka itikafi. Haramun ne. Domin masallaci ba a saye da sayarwa a cikinsa kuma ba a ciniki a cikinsa. Shi yasa abin da ya fi kyau shine a ƙwace wayarka kawai a rabu da kai. In za ka je kai ta buga ma Allah waya da karatun Alkur'ani da tasbihi kai ta yi. Abu na uku da ba a son abin da ba a son a mai itikafi yayi ko bai halatta ba, la yakhruju li maradin khafif. Duk wani ƙaramin rashin lafiya ba za ka fita ba. Ba ka barin masallaci dan wata yar mura, wani dan zazzaɓi da kawai za ka iya tafiya da shi, to ba yadda ma ka je asibiti ba. Ka yi haƙuri da shi kawai a gurin. Sai dai idan ya kai ka fara rikicewa, to shikenan sai a je asibiti. Amma dan wata mura, an gane? Kamar yanzu misali ina mura yanzu haka, kuma tana samun dan ciwon kai, kaga kuma duk da haka na zo ina karatu. So bai kamata a ce yanzu na tafi ina itikafi da wannan yar murar kawai shikenan in je ina neman likita ba. Ya kamata in zauna a nan. An gane? A ƙarƙashin wannan kuma babu wanda ya hana ka ka shigo da maganin mura. In ka ɗan ji an sha ruwa sai ka sha abunka. Ko? Ba wanda ya hana. Wannan na buɗe maka ƙofa ne ta yadda za a yi, kaga in za ka shigo sai ka ɗan shigo da yawa, tunda kaga ba NDLEA a nan, balle su ta maka bincike a nan wajen. Ko? So ba za ka fita daga wannan ba. Abu na huɗu daga cikin abin da ba a so kai shine la yajuzu lahu alwata li zawjatihi walau fil layl. Baya halatta ga mutum ya taki matarsa koda da daddare ne. Saboda kada ka ɗauka dan ka sha ruwa yanzu shikenan matarka za ka yi mubashara da ita, kai wasu abubuwan da ba su kenan ba. Hadha la yajuz, ko da daddare ne.
Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ba za ku yi wannan ba. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne manya-manya abin da aka ce wato abin nan mai itikafi bai halatta ya aikata su ba. Sai kuma abin da ya halatta mai itikafi wato ya aikata shine ya halatta al'aklu wa shurbu wa nawmu fil masjid. Ya halatta mai itikafi ya ci abinci, ya sha abin sha, ya yi bacci kuma duk a masallaci. Wannan ya halatta. Amma in ba itikafi yake ba, to masallaci ba wurin zama ne kai ta sheƙi aya kana cin abinci kana shaye-shaye a cikin sa ba. Amma tunda kana itikafi an rangwanta, tunda a baya an yi magana ba za ka abin nan ba, wato ba za ka fita daga masallaci ba. Abu na biyu da ya halatta ka yi shi shine at-taslimu ala man huwa jari. Ya halatta kai sallama akan wadda wa mai wannan wayan ana bugawa. Ya ina mai wannan wayar? Ya halatta wato abin nan kai sallama akan wanda yake makwabcinka. Misali ka fita ba fitsari ko wani abu ko bayan gida ka dawo, ka zo kai tahiyatul masjid, ya halatta kai masa sallama. Wannan kuma ya samu saboda hadisin musi'us sala, wanda ya salla ya zo ya ma annabi sallama. Ana ganin ya halatta kai haka. Abu na uku da ya halatta kai shine at-tatayyibu bi anwa'i at-tayyib. Ya halatta ka sa turare da kowane irin nau'in turare, domin a masallaci kake, kai kanshin lada kuma kai kanshin turare. Wata zayyun kuma ya halatta kai ado. Kada ka ɗauko itikafi kuma ka zo kawai shikenan da irin rigan nan ƙato a tube, wata jamfa da ake sayarwa a Makka haka kawai ita kullum kake sawa a masallaci, kai ba ruwanka da ado. Ka zo da kaya masu kyau, wanka ka zauna ka saka kaya masu kyau, duk da dai ba matarka kuma ba budurwa. Dama yawanci da hakan kake tafiya ko. Wa tanzifu nafsihi, kuma sa'an nan ka rinka tsaftace jikinka. Wannan duk ana so. Kada ka zo ka zauna kana warin datti a cikin masallaci, ko kuma waɗanda suke kusa da kai suna jin warin hammatarka da sauransu, ko kuma ka zauna ba za ka yi brush ba, abin nan asuwaki ba, kawai kana zaune da ƙazanta, baya bai yi ba. Kuma sannan duk mutumin da yake da suma da gashi a kansa, to ana buƙatar ya rinka kum akai akai. An gane? Idan zai iya miƙa kansa waje ya yi kum, gashin in zai zuba ya zuba waje, kar ka zubar da shi a masallaci. Kuma sa'an nan ana son an tugayyara malabisahu, ka rinka canza riga. Kada ka zauna da riga guda ɗaya tana tsami kamar yadda muka ambata. Abu na huɗu da ake ciki da ake son mai itikafi yayi shine khuruj litta'azzur. Idan ba mai kiran sallah, zaka fito ƙofar masallaci ka kira muku sallah. Wannan shi ma ya halatta ka fito daga masallaci domin ka kira wannan sallar. Na biyar da ake so shine yajuzu lahu shahadatu nikah idza kana fil masjidi wal janaza idza tamma. Sharadi shine ya halatta kai shaida ta aure idan za a daura aure a masallacin. To ba za ka ce dan kana da itikafi bari ka fita waje ba. A'a, wannan ya halatta kai ma ka zauna kai shaidar idan za a kulla aure a masallaci. Haka idan za a yi sallar jana'iza a cikin masallaci, wannan duka ya halatta ka yi bibiyar wannan. An gane? Amma la yajuzu iyadatul maridi wal janaza illa idza tamma fil masjid. Baya halatta ka je gaida marar lafiya ko yin sallar jana'iza sai dai idan janazar ta afku a masallacin da kake. An gane? To sai a amalul muta'alliqa bil i'tikaf, ayyukan da ake son kuma ka mai da hankali a kansu ƙwarai da gaske. Abu na farko shine ikisaru tilawatul Qur'an, yawaita karatun Alqur'ani. Wannan shine abin da ake so kai. Na biyu, tajannubu kulli qawlin wa amal, wanda ya saba ma shari'a ka nesance shi. Amma kuma ana son dukkan wata magana da ta zamanto ta shiryarwa, idan wani mutum yayi wani abu a cikin masu itikafi na kuskure, a yi masa nasiha, wannan ana so. Sannan daga cikin abin da ake so shine hudurul majlisil ilmi. Idan akwai majalisin ilmi a masallaci, wani malami yana zuwa ya ba da ilimi kuma kana itikafi a masallacin, to ya halatta Ka taso daga inda kake ka zo ka zauna a gaban malamin, ka ɗebi wannan ilimin da duk in an gama sai ka tashi ka koma wurin itikafin ka. Wannan ya halatta. Abu na huɗu da ake son ka yi a daga cikin itikafi shine fi'lul ma'ruf, wato ka aikata aikin da shari'a ta yadda da shi. Na biyar shine as-sadaqa. Za ka iya yin sadaka ko a cikin masallaci kaga wani mabukaci, ka zare wani abu ka bashi. Na shida, ana son zikirullah, yawan ambaton Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kana yin itikafi. Abu na bakwai shine tarku fudulil kalam, barin wasu maganganu da ba su da fa'ida. Ana so su ma ka bar su. Wa tattabi'u akhbaral ghairi, kuma sa'an nan ba a son ka rinka bibiyar labarin wasu mutane. Kana itikafi, ina ruwanka da wani, ina ruwanka da neman labari? Duk waɗannan wato ba a son su. Wato sannan abu na takwas shine bayyano da girman Allah Tabaraka wa ta'ala a kodayaushe, ka rinka jin Allah yana da girma a zuciyarka, wannan ana son sa. Abu na tara shine at-tafakkuru fi ni'amillah. Idan ku ka gaji da karatu da waɗannan abubuwa, to in har ka kwanta kafin bacci ya ɗauke ka, abin da ake so shine ka yi ta tunani cikin ni'imomin da Allah ya maka a rayuwa. Wannan zai ƙara maka gode ma Allah. Abu na 10 shine kasratu du'a wat tazalluli wal iksaru min al istighfari wa salatu nawafil wat tahajjud wa salatul witr. Duk ana buƙatar waɗannan abubuwa, yawan ta yin addu'a da kaskantar da kai a gaban Ubangiji, da yawaitawa daga istighfari, da sallolin nafilfili, da yin tahajjudi, da sallar wutiri, duk ana son kai. Na 11 shine taharri lailatul qadri wa bazalul kullal juhudi fi dhalik. Kai ta ƙoƙarin fatan samun Lailatul Qadr, ka rinka kirdadonsa, kuma ka watsa duk wani ƙoƙari da zaka iya yi domin samun wannan darajar. Wannan ya kamata ka zamanto kai. Na ƙarshe shine mubtilatul i'tikaf, abin da yake bata itikafi shine jima'i yana bata itikafi. Khuruj min al-masjid bila uzrin, fita daga masallaci ba tare da uzuri ba. Al-haid wan nifas lil mar'a, idan jini ya zo mace na al'ada ko nifasi, to yana bata masa itikafi. Waɗannan abubuwa su ake son mai itikafi ya kiyaye su. So dai mun ba ku sako kuma ba mu sanya za ku karɓi saƙon ba. Kada a zo a same ku kun saba ma ka'idojin nan da aka karanta. Don cewa aka yi nasiha don ja hankali akan abin da ya shafi itikafi. To masu itikafi sai ku kiyaye waɗannan abubuwa da muka kawo. Kuma an yi su ne don amfanin kanka da kanka, ta yadda za a yi ka amfana wato da wannan abu. To za mu koma kan ayarmu da muke kai. Muna da lokaci ko? Na'am? Na'am. Je ka malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله يعذبهم وهم يستغفرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, Allah bai zamanto zai yi musu azaba ba wa anta fihim, alhali kana cikin su ya Rasulullah. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum, kuma Allah ba zai yi musu azaba ba wa hum yastaghfirun, suna istighfari. Shi yasa daga cikin abubuwan da muka jero jiya na fa'idojin istighfari, wato mun tsaya ne akan abubuwa da suka kai 30 da wani abu. Shine abu na 34 muka tsaya a kansu, kuma za mu ƙarisa su yanzu nan insha Allah waɗanda suka rage. Na 35 shine mala ya ce wato sababin min shifa'il amrad, istighfari yana sabbaba samun waraka daga cututtukan da ba a gane kansu ba. Idan mutum ya gamu da wata rashin lafiya kuma an yi an yi ba a gane ba, lalle ya nemi maganinta da yin istighfari. Ya kama istighfari gadan gadan, to Allah in sha'a, in Allah ya so, to zai samu waraka daga wannan abu. Na 36 shine sababun fi wujudil amni Wan najati wato fi dunya wal akhirah. Istighfari yana saka samar da samuwa da tsira a wannan duniya da kuma lahira. Kamar yadda Annabi ya ce an saukar musu da aminci guda biyu, ko an saukar masa da aminci guda biyu, wanda in yana ciki al'umma ta samu aminci, azaba ba za ta same ta ba. Sannan ya ce kuma idan na tafi to akwai istighfari zai sa ma muku zaman lafiya da aminci. Na 37 shine auqatul istighfar, lokutan da ya dace ka yi istighfari. Tare da cewa malamai sun ce mashru'un fi kulli waqtin, istighfari an shar'anta shi kowane lokaci zaka iya yin sa. Kana da janaba, a da daddare ne, a da safe ne, a da rana ne, a da daddare, ko ma wane lokaci zaka iya yin istighfari ko da da janaba a jikinka, fi kulli waqtin. Walakinahu, sai dai shi an fi son sa ne ko yana zama wajibi yin istighfari inda fi'l zunub, lokacin da mutum ya yi zunubi, a nan wajibi ne ya yi istighfari. Amma in ba wannan lokacin da kai zunubi ba, to kowane lokaci ana son yin istighfari. Sannan aka ce wa yustahabbu ba'da al-a'mali salihah, ana son kai istighfari kuma bayan kayi aiki nagartacce. Amma bayan kayi aikin sabo wajibi ne kai istighfari. Amma bayan kayi aiki nagartattun ayyuka wanda Allah yake so, to ana son ka biyar da istighfari a kansu. Kal istighfari ba'da salah, kamar istighfarin da mutum yake bayan yayi sallah salasan, ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam, ko kaga wannan bayan kayi aiki ne, ana son hakan. Wa kal istighfari ba'da al-hajj, kamar yin istighfari bayan mutum yayi aikin hajji. Idan an gangaro daga Arfa, tunda manzo Allah ya ce alhajju Arafa, hajjin gaba ɗaya in an sauka Arfa to kamar an kammala shi. Sauran ayyamut tashrik, ranar 10 da ranar 11 da ranar 12, dukkan su istighfari ake. Summa afidu min haisu afada an-nasu, sai ce wastaghfirullah. Sannan ku gangara ta inda mutane suke gangarawa, ku yi istighfari. Saboda ka bayan aikin hajji ana son yin istighfari. Wa yustahabbu bil ashar, kuma ana son yin mutun yayi istighfari daidai lokacin sahur. Wannan lokacin lokacin istighfari ne. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar, masu yin istighfari a lokacin ashar, wato lokacin sallar abin, lokacin yin sahur. Da Allah ya ce as-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar, masu haƙuri akan bin Allah, masu gaskiya cikin al'amuransu, sannan masu kaskantar da kai ga ubangijinsu, sannan masu ciyar da dukiya, sannan masu istighfari ne wato lokacin abin nan, lokacin yin sahur. To waɗannan su ne abubuwa da ake so na falalar, a wato abubuwa na falalar istighfari. To sai kuma siga da muka ce za mu kawo na sigogi. Lajin akwai lokaci ko? Za mu karisa su in Allah yadda. Na? Minti 18? Ina ganin zai ma yawa ne. Daga cikin sigar istighfari akwai wanda aka yi istishqaqin su ne daga cikin Alkur'ani. Kawai sai suka tsaya a wannan matsayin nasu. Da Allah ya ce wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. To kaga kawai astaghfirullah zaka bara. Wannan ya tsaya akan matsayinsa da Allah ya ce wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Wa kawai in ka kama astaghfirullah astaghfirullah, wannan ma siga ce wacce ta zo a cikin Alkur'ani. Kamar kuma yadda ya sake zuwa annabi yake cewa wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi. Wato zaka iya cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah haka, haka kuma ya zo a Alkur'ani wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi. Ku nemi gafarar Ubangijinku sa'an nan ku koma zuwa gare shi, ku tuba zuwa gare shi. Naga ka samu ka rinka faɗan astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Wancan kuma zaka iya cewa astaghfirullah, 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 za ka yi ta yin sa haka. Sannan sai waɗanda suka zo a cikin wato hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake kiran su sayyidul istighfar. Misali, annabi yana cewa: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi, sai ya ce faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Malamai suka ce wa haza huwa sayyidul istighfar, wannan shine shugaba jagoran duk wani istighfari yana ƙarƙashin sa. Saboda idan ka kula ya hada abubuwa a ciki, ya ce Allahumma anta, ya Allah kai ne rabbi ubangijina, la ilaha illa anta, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Wannan kuma ya haɗa kalmar tauhidi gaba ɗaya. Khalaqtani, ka halicce ni, wannan kayi furuci da kai cewa halitta ce, ba kai kai kanka ba. Wa ana abduka, kuma a nan ka tabbatar da cewa ni bawa ne, sai yadda aka yi da ni, ba sai yadda na ga dama ba. Wa ana abduka, ni bawanka ne. Wa ana ala ahadika, kuma a nan kana furuci da alkawarin da kai ma Ubangiji, wato ina nan akan alkawarinka. Alkawarin da kai ma Allah shine zaka bauta ma Allah shi kadai. Wa wa'adika, kuma ina nan akan wa'adinka ya Allah, mastata'tu, gwargwadon yadda na samu dama. A'udhu bika, ina neman tsari daga wajenka ya Allah, min sharri ma sana'atu, daga sharrin abun da na sana'anta na aikata da kaina, ka tsare ni daga sharrinsa. Abu'u laka bi ni'matika, ina bayyanawa a gare ka da ni'imarka, ina bayyanar da ni'imar da kai a gare ni ya Allah. Wa abu'u laka bi dhanbi, kuma ina bayyanawa da cewa ni mai zunubi ne a wajenka ya Allah. Faghfir li, ka gafarta mu. Fa innahu, yadda abun yake, la yaghfiru dhunuba illa anta, babu wani mai gafarta zunubai sai kai. Da haka duk wanda ya zo ya yaudare ka yana gafarta zunubi, yaudara yake. Annabi ya riga ya baka garanti, ba mai gafarta zunubi sai Allah. Shi ma annabi bai ce yana gafarta zunubin ba, cewa fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba wanda yake gafarta zunubi sai kai. Da haka wani ya yaudare ka cewa yana gafarta zunubi, ya je ya kare da nasa shi ma tukunna, tunda shi ba ma'asumi ba ne, ya kare da nasa tukunna, Allah ya gafarta masa ko bai gafarta masa ba, balle har ya samu daman wai shi zai gafarta ma wani. An yarda dai kuɗi aljifinka zaka iya ba ma wani ko? Yawa, shinkafa a gidanka zaka iya ba ma wani, ruwa na sha a gidanka zaka iya ba ma wani, amma gafara ƙarya kake, ba ta hannunka wallahi, ba ta hannunka wallahi, ƙarya kake, ba gafara a hannunka, ƙarya kake, sai dai ka yaudari mutane. Ko kai ɗan rawani na ƙarya ka zo ka zauna ka naɗa kanka da abin da Allah bai naɗa ka ba, ka ce kai kai ne. Wannan kuma ƙarya ce, in ka ƙirƙire ta ba wanda zai ce maka komai. Yawa, amma dai wai gafara za ka yi wa mutane gafara, ƙarya ne malam, ƙarya kake wallahi. La ya gafiru zunuba illa anta, ba mai gafarta zunubi sai Allah. Ko akwai wanda yake jin akwai mai gafara ya gaya mana a nan? Babu. Wa hadha huwa sayyidul istighfar, wannan shine shugaban istighfari. Ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sau huɗu, abin nan na huɗu, inda annabi yake cewa rabbighfirli, shi ma wannan ya zo a alqur'ani, rabbighfirli wa liwalidayya, wa kuma rabbighfirli wa liwalidayya, wa waye kuma? Walil mu'minina ko wal mu'minat. Rabbighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Rabbighfirli, rabbighfirli khati'ati yawmiddin.
Rabbi ghfirli maza kuma. Dole an gane wannan ya zo a cikin Alkur'ani, kuma ya zo a hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana faɗin wannan cikin sujjada. Subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Yana yin wannan. Akwai kuma wata ruwayar ta biyar a siga na istighfari, shine wani yana cewa rabbi ghfirli, Ubangiji gafarta mun, suturta mun, rufa mun. Wannan kuma yana cewa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Shi ma wannan ya zo a ruwaya cewa Allah gafarta mun, ka karɓi tuba a kaina, innaka antat tawwabu, domin kai lallai mai yawan karɓan tuba ne. Allah ya kai matuƙa wajen yawan karɓan tuban masu tuba, ar-rahim. Sannan kuma akwai wani siga na istighfari shi ma, Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ya Allah, na zalunci kaina da kaina, faghfir li, gafarta mun, domin ba mai gafarta zunubi sai kai ya Allah. Waɗannan duka siga ne na istighfari. Siga ta bakwai a istighfari shine astaghfirullah wa atubu ilaihi. Shi wannan ya zo a hadisi a kuma azkar wadda ake yi. Sannan siga ta takwas shine wancan yana cewa astaghfirullah, ina neman gafararka Allah, wa atubu ilai, ina komawa zuwa gare ka ya Allah. Sai na takwas, Allahumma ighfirli warhamni, Allah ka gafarta mun kai mun rahama. Siga na tara shine rabbi ghfirli khati'ati. Shi wannan ya zo a Alqur'ani cikin suratul Shu'ara ko rabbi ghfirli khati'ati yawmiddin, ka gafarta mun kurakurai na ya Allah a ranar karɓan sakamako. Na goma shine wadda ake subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangijinka, ya Ubangijinmu da godiya, Allah kai mun gafara. Wani sigar istighfari na 11 shine rabbi gfirli dhanbi, Allah ka gafarta min zunubaina. Na 12 yana cewa Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu, Allah ka gafarta mun abin da na gabatar na kurakurai da abin da na jinkirta ban yi shi ba. Na 13 akwai Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni. Ya Allah, na zalunci kaina da kaina zalunci mai yawa, babu mai gafarta zunubi sai kai, gafarta mun ya Allah gafarar da take daga wajenka kuma kai mun rahama. Wannan shi ma siga ne na istighfari. Sai kuma na 14, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai. Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai. Ina neman gafararka ya Allah wanda babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, rayayye dawwamamme tsayayye, kuma ina tuba da komawa gare shi. Na 15 shine astaghfirullah subhana wa bihamdi. Astaghfirullah subhanallahi wa bihamdi. Astaghfirullah subhanallahi wa bihamdi. Kaga wannan istighfari ne da tasbihi da tahmidi duka ya hada da sauran wasu wadda ba mu kawo su ba, akwai su suna nan da yawa. Don haka wanda ya sawwaka maka sai ka ɗiba kai ta yi abubuwa 30 da muka ambata da uku, insha Allah za ka same su cikin falalar istighfari da fa'idar istighfari. Wannan shine ƙarshen wannan aya da abin da muka rairayo a cikinta. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, Allah bai zama zai musu azaba ba, wa anta fihim, alhali kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kuma wato Allah Bai kasance zai yi musu azaba ba alhali suna istighfari. Manzo Allah mala ya kawo hadisin sa ana yake cewa fa iza madaitu, idan na tafi, na zama bana nan, na tafi na bar su, taraktu fikumul istighfar, na bar muku istighfari. Mala ya ce wa yashhadu li hadha ma rawahu Imam Ahmad fi musnadihi. Abinda zai shaida akan wannan ya kuma ƙarfafa shi shine abin da aka ruwaito daga Imam Ahmad cikin Musnad nashi, wal Hakim, da kuma Hakim fi mustadrakihi, min hadisi Abdullahi ibn Wahab, ya ce akhbarani Umar ibn al-Haris, wato Andraj, an Abi Haytham, an Abdi, an Abi Sa'id, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce inna shaytana qala, shaytan ya ce, wato wa izzatika, ina rantsewa da buwayarka ya Allah, shaytan fa kenan, ya rabbi, ya Ubangiji, la abrahu uguya ibadak, bazan gushe ba ina halakar da bayinka, ma damat arwahuhum fi ajsadihim, matuƙar rayukansu suna cikin jikinsu, ba zan gushe ba ina ƙoƙarin halaka su. Fa qala rabbi, shi kuma Ubangiji sai ya ba ma shaidan amsa. Shaidan yayi rantsuwa a nan cewa da buwayar Allah da ɗaukakar Allah ba zai gushe ba yana halakar da bayin Allah matuƙar rayukan bayin Allah suna cikin jikinsu. Sai Allah ya ce masa, faqalar rabbu, sai Ubangiji ya ce, wa izzati, na rantse da buwayata ne kuma da ɗaukakata, in ji Allah, wa jalali, da buwayata, la azalu aghfiru lahum, ni ko ba zan gushe ba ina musu gafara, mastaghfiruni, matakar suna istighfari. Kai je ka kai tai, ina ce dai buƙatar shine ka sa su yi zunubi, ni ko ba zan gushe ba ina musu gafara matakar suna neman gafara ta. Sun maƙalar Hakim, sannan Imamul Hakim sai ya ce sahihul isnad, wani hadisi yana da sahihin ɓangare. Wa qala al-imamu Ahmad, Imamu Ahmad yake cewa qala haddathana Muawiya bin Amr qala haddathana wato Rashid bin Ibn Sa'd qala haddathani Muawiya ibn Sa'id amman haddathahu an Fudalah ibn Ubayd an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-abdu amana min azabillahi mastaghfara Allah azza wa jalla. Wato ma'ana mutum aminun, amintacce ne daga azabar Allah. Mutum bawana amintacce ne daga azabar Allah matuƙar yana istighfari, ya aminta ba zai shiga azaba ta ba. Saboda haka sai a riƙe wannan. Wannan shine ƙarshen wannan aya din. Kuma ayar mu ta gaba shine wa ma lahum alla yu'azzibahum Allah. Me suke da shi da ba zan musu azaba ba? Kuma wata magana, me suke da shi da ba zan musu azaba ba? Wannan gaskiya sai gobe a ji magana. Gobe in Allah ya kai mu a ji maganar, tunda yanzu Allah ya ba da garantin ba za a yi azaba ba ga masu istighfari. To akwai kenan ashe akwai wasu, su kuma me suke ji, me ma yasa ba za a musu azabar ba? Kamar sun cancanci azabar ne. Allah ya kiyaye, gobe ma dora insha Allah. To kuma an yadda ne mu faɗa kenan. To jama'a, wani ya turo da sako, wai roƙo da muka yi ta yi ya yi tasiri akan gwamnati ta sa subsidy akan aikin hajji, kuma an saka ko biliyan 90 ne. Ya kamata ku yi kabbara ai. Saboda haka labarin da yanzu aka turo mana shi, muna fata ya tabbata, don wanda ya turo labarin ba zai turo labarin da ba shi kenan. Walala insha Allah za a samu sauƙi. Allah Ubangiji ya sa wannan abun ya tabbata, a yi shi kuma mutane su samu sauƙin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa. To wannan akwai cewa in an kira aka amsa, to kuma ya kamata a yaba Yawa, saboda an kira an yi maganganu, wasu sun ce mun cika jijiyar wuya, to amma dai alhamdulillah, idan wannan ya tabbata al'umma ta samu sauƙi, to mu dama buƙatar mu kenan a samu sauƙi, al'umma ta samu sauƙi. Kuma idan gwamnati ta yi wannan, to gaskiya ta kyauta ƙwarai da gaske, kuma ta cancanci a yaba mata akan wannan. Saura shinkafa da kuma subsidy na mai. Amma mun gode da yin wannan, amma kuma ba zai hana a dala ba tasa bace ai. Subsidy na mai wannan shine muke son kuma a samu sauƙinsa. Malam Tinubu, sai mun zo insha Allah akan wannan kuma, ko ba gaba. Amma yanzu Allah ya sa wannan abin ya yiwu, a samu sauƙi. Allah Ubangiji ya tabbatar. Muna da bako, Malam Murtala ya ziyarce mu a nan, imam na masallacin Mai Zare a Hajas ba. Muna maka barka da zuwa. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ba mu sani ba kalma ɗaya ko biyu za ta fito daga wajensa, tun da lokaci an cinye lokacin, babu lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa mahalarta wannan majalisi mai albarka, ina mana sallama da addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka na samu kaina cikin farin ciki ƙwarai da gaske da ziyartar malam a yau a wannan majalisi. Duk da kowane lokaci muna tare, ko a midiya ko a waya da sauransu, amma samu a zo din a halarci gun tare da jama'a iya da wahala. Sanadiyar akwai ayyuka makamantan wannan da Allah ya kaddara aiki da su. Muna fatan Allah ya mana jagora. Malam, ba abin da za mu tufa akan wannan al'amari sai dai addu'a. Man sana'a fikum al-ma'ruf falyukafi'u, fa in lam yajid ma yukafi'u falyad'u lahu bil khair. Duk wanda yake aikata muku irin wannan aikin, jima'a aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma ku mayar da biki, ku kwatanta abin da yake. Idan ba ku da ikon kwatanta, to ku yi addu'a kai. Babu abin da malai yake buƙata illa addu'a. Malam, muna ƙara yi ma addu'a.
Muna godiya.
Ƙara ma lafiya.
Muna godiya.
Allah ta'ala ya ji kan mahaifanka.
Amin.
Allah ya shirya zuriyarka.
Amin.
Allah ya ƙara maka albarka.
Amin.
Allah ya ƙara ma kariya daga dukkanin abin sani. Kuma Allah ta'ala ya ƙara ma ɗaukaka a rayuwar duniya da lafiya.
Amin.
Sai kuma mu mahalarta wannan majalisi, idan kuka tattare duk abin da malam yake so a dunkule al'umma su fahimta, ne su haɗa alaƙa su da Allah. Ne dai duk irin nazarin da nake wajen karatuttuka malam da kutuba da darasi kafin azumi da tafsiri, to a galibiya abin da yake faɗa, musulmi ya haɗa alaƙarsa kai tsaye da Allah, ya bar dukkan wani kwalkwal. Wannan kuma ita ce da'awar annabawa. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ko fattaqullaha wa ati'un, fattaqullaha wa ati'un. Kiyaye dokokin Allah, ku bi ni kuma da'a da koya muku yadda za ku yi. Wannan kusan shine ya mamaye da'awar malam. Allah ta'ala ya masa albarka.
Na gode, jazakum.
Ayan da ya karanta ta istighfari, duk abin da ake so a faɗa an faɗa. Sai dai Allah ya ba mu ikon aiki.
Amin.
Akwai Ahmad bin Hanbal da malai ya dinga kawo maganganunsa. Ni ma na tuna da wata takaitacciyar isa ta su game da istighfari, shi da wani bawan Allah. Wata rana Ahmad dan Hanbal ya yi tafiya. To ya dawo sai dare ya risa shi a wani gari, hanya ta tsaye da shi. To sai ya samu wani masallaci zai shiga ya fake ya dan kwana da asuba ya wuce. To mai gadin masallaci an ba shi doka kar kowa ya kwana a masallaci. Shi kuma bai san Ahmad dan Hanbal ba. Sai kuma malamai irin na da masu tawazu ba za su ce ni ne wani daga kuka ba. Kuma lokacin ba midiya ba san shi. Ya ce bawan Allah ka taimake ni, ni ba ko ne, zan kwana da asuba na wuce. Shi wallahi ba isa ba. Ya ɗau ɗan buhun sai ya jefar waje. A lokacin akwai wani makocin masallaci, sai ya ji hayaniya sai sai ke ce me yake faruwa ne? Sai ke ce wannan bawan Allah ne zai kwana a masallaci kuma an ce ba zai kwana ba. Ya ce bawan Allah, kayan da za ka je gida na kwana ka kwana. Ya ce a tun da masallaci ya gagara ga gidan ka zo ke kwana ba matsala. Suka je ya sauke shi, Ya mashi duk abin da zai masa, ya ce to zai koma gida, akwai wanda yake istighfari da yake kullum. Shi wannan bawan Allah yake bara Ahmad dan Hanbali da bai san shi ba. Sai Ahmad yake cewa wace buƙata gare ka abun Allah kake wurin istighfari kullum? Yake cewa Allah, akwai wani babban malami a duniya ana ce masa Ahmad bin Hanbal, yana son Allah ya nuna mai shi kamar mutu. Sai ce tabbas Allah ya karɓa da ni ne Ahmad dan Hanbal, Allah ya kawo har gidanka. Saboda istighfari ba abin da baya, ba abin da baya. Shekul Islam ya ce duk abin da ya shige mai gaba, ko na fatawa, ko na karatu, ko na rayuwa, in yi sa istighfari Allah ya gobe shi. Allah ya taimake.
Amin.
Allah ya saka mana alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Barka. Kuma ina yi wa kowa fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan. Allah Ubangiji yayi albarka. Allah ya saka da alheri. To ya jama'a, za mu yi addu'a ta rufewa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da biya ma kowa buƙatarsa ta alheri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wani bawan Allah da Allah ya masa ruwa, ya masa rasuwa, Malam Ahmad Kafinta. Wasu za su san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Amma dai muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta mishi jiki da sauran dukan waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu cikin wannan lokaci. Ubangiji Allah ya gafarta musu, idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka da wannan lokaci. Muna roƙonka ya Allah, dukkan tsanani da ake ciki Allah ka kawo sauƙinsa. Allah Ubangiji, waɗanda suka rasa ka ba su ya Allah. Marasa lafiya ka warkar da su, masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya. Waɗanda ba sa samun abinci ya Allah, kana da abin ba su, ka ciyar da su ya Allah. Ubangiji, ka sauƙaƙa mana dukkan abin da ya shafi matsani. Allah, muna roƙonka aljannarka ya Allah, ka karɓi azumin mu ya Allah. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.